Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. A yayin da wasu ƙalubale suka bayyana a masana'antar Kannywood na cewa ana lalata da mata kafin a sa su a fina-finai kuma a ba su dama su fito a roles ɗin da za su haska su a duniya har su samu ɗaukaka. To kuma kwatsam sai ga shi wani ƙalubale ya ƙara fitowa a wani ɓangare na daban na fannin rayuwa. A inda wata ɗalibar jami'a ta bayyana cewa duk matar da ka gani ta zama first class a makaranta, to ba ƙoƙarinta ne ya kai ta ba, sai ta ba da kanta an yi lalata da ita sannan a ɗaga mata ƙafa har ta zama first class ɗin. Matar ta bayyana cewa su ma mata ne kuma suna da ƙwaƙwalwa ta basira da fikira, kuma tana da baiwa na iya ƙoƙari a makaranta. Tun tasowarta babu inda ta taɓa samun naƙasu a harkar karatunta, sai dai kuma a duk ƙoƙarin da take yi ba ta zama first class. Takan zama first class ne kawai idan ya zamanto babu wata wadda za ta iya zama first class ɗin a yanayin nature ta rayuwa ta karatun yanzu. Ta bayyana hakan ne a yayin da take ganawa da wasu manema labarai, inda ta bayyana cewa don Allah ya kamata hankalin mutane ya wato karkata ga zuwa jami'o'in Arewa maimakon karkata da ya yi a kan 'yan Kannywood. Kannywood daman industry ce wadda aka sani cewa ba a tsara ta bisa wani doka ko kuma wani sharaɗi na gwamnati ba. Ba kuma iyaye ne suke kawo 'ya'yansu da nufin amana a hannun wasu shugabanni domin a koya musu wata tarbiyya ko ilimi ba. An san masana'anta ce wadda ake sharholiya, don haka duk abin da aka ce an yi a masana'antar ba za a yi mamaki ba. A saboda haka ta bayyana cewa dukkan wasu abubuwan da ka iya faruwa a Kannywood ita a wurinta ba abun mamaki ba ne ba. Don mace ta baro gidan iyayenta ta zo masana'antar Kannywood a zo a yi lalata da ita a sa ta a fim domin ta yi suna, wannan abu mai sauƙi ne. Amma abu mafi muni shine abin da ke faruwa a jami'o'i na arewacin Najeriya. Kai ba arewacin Najeriya ba, gabaki ɗaya faɗin Najeriya ma. Ta bayyana cewa a Najeriya ana samun matsaloli da dama da mata idan lokacin da suka je masana'a wato makarantu na jami'o'i domin yin karatu. Zai kasance budurwa tana da fafutukar ƙoƙarin ta ga cewa ta mallaki first class a cikin sakamakonta na jarabawa. Saboda haka za ta yi iya ƙoƙarinta na karatu. A lokacin da ta yi semester ta na farko, za ta ga cewa karatunta ba zai fidda ta ba. Daga nan sai ta fara tunanin me ya kamata ta yi. Daman tun kafin lokacin ta kai ga yin jarabawa a semester ta ta farko, ana ta kawo mata reader, malamai lecturori daga wurare daban-daban a cikin makarantar suna kawo mata reader domin ta ba da haɗin kai a taimake ta ta ci jarabawa. Amma sai ta yi ƙememe ta nuna kamun kai. To kuma daga bisani a duk lokacin da ta fahimci cewa karatun nata ba zai ba ta dama ta zama first class ɗin ba, daga nan kuma sai tunaninta ya faɗa plan B, wato ta fara tunanin alternative way na cewa ko ta yi ƙoƙari ko ba ta yi ƙoƙari ba, wannan hanyar za ta taimaka mata ta ba ta dama ta zamanto first class, burinta na karatu ya cika. A saboda haka sai ta fara tunanin ya kamata ta fara ba da haɗin kai. Wasu ma akan yi musu har da barazana domin su ba da haɗin kai, wanda idan sun ƙi bayarwa kuma abin da zai biyo musu bayan zai yi muni sosai, ya zamanto sakamakon da za su fita da shi a makaranta ko kare aka gani ba zai amsa ba. Saboda haka sai su ga zamantowa ba su da wani zaɓin da ya kamata su yi amfani da shi face su ba da kawunansu domin a taimake su a gyara musu sakamakonsu. Saboda haka mata da dama sun faɗa tarkon irin wannan matsaloli, sun ba da kawunansu domin a ba su wato damar kasancewa first class, kuma sun yi sa'ar samun wato zama first class ɗin. Sai dai kuma iyayensu da suka turo su makaranta ba su taɓa tunanin me yasa ba su zama first class a sakandare da kuma sauran makarantun da suka yi kafin su zo university ba, sai da suka zo university kwatsam sannan suka samu wannan mataki na first class ɗin. Yaya za a yi a ce mace tana da ƙoƙari amma lokacin da take a Islamiyya a gidan iyayenta ba ta zama first class ba, lokacin da ta yi sakandare a gidan iyayenta ba ta zama first class ba, sai da ta zo jami'a sannan? Wannan wani abu ne wanda ya kamata iyayen ma su tsaya su duba da idon basira, su kuma tambayi kawunansu, su kuma binciki 'ya'yansu. Amma mafi yawanci ringidishi da kuma farin ciki da iyaye ke faɗawa a yayin da 'ya'yansu suka kawo musu sakamako na digiri da first class baya barin su binciki 'ya'yan nasu ko kuma su yi tunani sau biyu. A saboda haka su ma iyayen sukan zurma a cikin wannan tarko ba tare da sun ankare ba. Sai dai kuma ɗalibar ta bayyana cewa su ne suke a cikin campus, su suka san abin da ke faruwa, su suka san wainar da ake toyawa. Ya kamata a daina ɓoye wannan gaskiyar, a fito a faɗa wa duniya Takamaiman gaskiyar abin da ke faruwa na cewa ana amfani da mata kafin a ba su first class a jami'o'i. Wannan ƙalubalen shi ne ya kamata a ce an mayar da hankali a kansa, ba wani ƙalubale na ana amfani da 'yan mata domin a ba su dama su samu ɗaukaka a masana'antar Kannywood ba, domin wannan fagen ilimi ne, can kuma fagen nema da sharholiya ne. Saboda haka integrity ɗin da sauran abubuwan duk ba ɗaya ba ne ba. Amma mutane sun kasa fahimta, sun kuma kasa ba da aron hankalinsu wa jami'o'i domin su fuskanci abin da ke faruwa su kuma gano abin da ake ciki a yanzu. Allah ya sa mu dace.